Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha kashi na 5. Shi ma Dad murmushi yayi, ya ce, "To ku daina kukan nan yanzu dai. Komai ya wuce, Allah ya tsare gaba. Haidar, ka tashi ka shiga kai wanka. Ke ma haka, Aisha." Aisha ta yi murmushi ta tashi tsaye, shi ma haka Haidar, suka fara tafiya suna kallon kallo. A haka Aisha ta wuce ɗakinta, shi ma Haidar ya wuce nashi ɗakin. Zuciyan kowanne daga cikinsu da abin da take sakawa. A cikin ran Aisha kuwa sai tunanin Aliyu take yi, sai yanzu ta tabbatar da cewar tana son Aliyu, amma yanzu ya za ta yi? Hakika su mom sun mata dukkan alkhairi, sun ba ta gatan, sun taimaki rayuwanta, saboda haka tana masu godiya. A haka dai ta fito wankan a wannan rana dai su kuku ta wuni a gidan. Washe gari Aisha cikin ɗan wunin nan duk ta bi ta rame, ta zurma, ta zama abar tausayi. Ƙarfe 9 na safe sai ga Kaltum ta iso gidan tare da wasu ledoji a hannunta. Kai tsaye ta gaida mom, ta zarce ɗakin Aisha, kwance ta same ta akan gado. Da sallamanta ta isa, Aisha da ke kwance ta tashi zaune da murmushi ta tarbe ta, nan dai suka ɗan taɓa fira. Kaltum ta miƙa mata ledan ta ce, "Ga wannan." Aisha ta ce, "Na gode, ƙawata." Kaltum ta yi murmushi ta ce, "Allah ya ƙara lafiya, don Allah ki dawo yadda kike a da. Na tsani na ganki silent wallahi." Aisha ta yi murmushi kaɗan ta ce, "Kada ki damu, yanzu da ina Aliyu?" Kaltum ta ce, "Yana gida, an jima ya ce zai zo ya duba ki, sai mu zo tare ko?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, ki gaishe shi da su mom." A haka suka yi sallama, Kaltum ta tashi za ta wuce. Aisha ta ce, "Ki jira na raka ki mana." Kaltum ta ce, "No, ki zauna ki huta, kin ji?" Murmushi ta yi mata tukunna Kaltum ta fice daga gidan. Ita kuma Aisha ta yi shiru. Can kuma ta tashi da sauri ta yi maza ta ɗau pic ɗin nan ta kama hanyar fita falo. Kan kujerar ta tarar da mom zaune kusa da ita, ta je ta zauna, ta dubi mom ido cike da ƙwalla ta ce, "Mom, ina ƙara godiya ga dukkan alkhairin da kika min ke da Dad. Ba zan gushe ba ina mai muku addu'a da fatan alkhairi a rayuwata ba." Mom ta nisa ta duba Aisha ta ce, "Ba komai, Allah ya mana jagora, ‘'yata ta kaina." Can ta share hawayen da ke bin kuncinta ta ce, "Mom, dan Allah kina da pic ɗin iyayena?" Mom ta nisa ta ce, "Eh Aisha na, ina da shi wanda muka yi mu duka a ƙauye. Lokacin shi ɗaya na ɗauka lokacin da muka bar garin." Aisha ta ce, "Mom, please ɗan ɗauko in gani." Mom ta ce, "To, amma ki yi murmushi." Murmushi Aisha ta yi, Mom ta sa hannu ta shafa gefen fuskanta ta tashi ta shiga ɗakinta. Ba a jima ba kuwa ta fito da pic ɗin. Ta dawo ta zauna ta baiwa Aisha ta ce, "Gashi." Da sauri Aisha ta sa hannu ta karɓa ta duba, kamar su ɗaya da Aisha da kuma wannan ta cikin pic ɗin da ta gani gidansa Aliyu. Da sauri ta fito da pic ɗin ta ce, "Mom, wannan fa?" Mom ta karɓa ta ce, "Ina kika samu? Wannan ai mamanki ce." Aisha ta ji gabanta ya faɗi, a cikin zuciyarta ta ce, "Shikenan, babu ni babu Aliyu, Aliyu yayana ne kenan." Mom ta ce, "Wannan ita ce mahaifiyarki, ga kama nan ma kina gani, amma a ina kika samu pic ɗin nan?" Cikin sarƙewar murya ta ce, "Gidansa Aliyu." Mom ta ce, "Wannan ita ce mahaifiyarki, ga kama nan ma kina gani, amma ina kika samu pic ɗin nan?" Cikin sarƙewar murya ta ce, "Gidansu Aliyu." Hakan yayi daidai da shigowar Aliyu a falon. Ɗauke da murmushi a fuskan shi, ganin Aisha da yayi rai a ɓace ya sa ya matsa kusa da ita. Ya karɓi pics ɗin da ke hannunta ya fara dubawa. Ya ɗago idanun shi da suka yi jajir ya fara maganar kurame. Ganin Aisha bata gane ba, ya sa ta yi maza ta wuce ɗakinta. Biro da takarda ta ɗauko ta yi masa alama da ya yi rubutu. Da sauri ya karɓa ya fara rubutu a kai. Zuciyan Aisha sai bugawa take yi. Ni kaina Kausar zuciya na bugawa take, jira nake na ga me zai rubuta, amma dai kash. Rabuwa da masoyi akwai zafi. Nan take ya rubuta ya miƙa wa Aisha, da sauri ta karɓa ta duba. Abin da ke jiki shine, "Wannan mom ɗina ne. Aisha, ina kika samu wannan pic ɗin?" Ido ta limshe ta yi zaune dirshan a ƙasa. Tana da ta zubar da hawaye da sauri. Mom ta kai kasan ta ɗago kafaɗinta cikin sanyin murya ta ce, "Haba Aisha, tashi mana, me kuma ya ce?" Cikin muryar kuka ta faɗa mata abin da ya faru. Mom ta ce, "Kai Aisha, ni kaina ya ɗaure. Yaya aka yi mamanki ta zama maman Aliyu? Kuma ma duk zaman mu da su mom ɗinki ba mu san suna da wani ɗa ba." Aisha ta ce, "Mom, yanzu ya Aliyu?" Ba ta ƙarasa ba, ta ƙara fashewa da wani matsanancin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Aliyu dai kallon su kawai yake yi. Aisha ta share ƙwallon da ke zuba mata a ido, ta tashi tsaye ta ce, "Mom, please, Mu kai shi asibiti, ko Allah zai sa ya samu sauƙi. Kin ga sai ya yi mana bayanin komai, mai bi akwai abin da bamu sani ba. Mom ta nisa ta ce, "To Aisha, kira Haidar, yana ɗaki." Da sauri ta bi ta gaban Mom tana sharar kwalla, kai tsaye ɗakin Haidar ta nufa. Kwance ta tarar da shi yana kallon wani fim. Da sauri ta faɗa kan katifan ta fara bubbuga gadon. "Ya Haidar, Mom na kiran ka kaji." Ido ya lumshe ya ƙura mata ido, a hankali ya ce, "To Aisha." Da sauri ya tashi ya sa rigar jallabiya ya biyo bayan ta suka fito tare. Tsaye ya yi lokacin da ya ga Aliyu, wani kishin shi yake ji, duk da Aisha bata furta wanda take so ba, amma shi dai ya tsane shi gaskiya. Mom ta ce, "Haidar, ku je asibitin nan ta kurame a duba shi please." Da sauri Aisha ta ce, "Mom, ni ma zan bi su." Mom bata hana ta ba. Da sauri Aisha ta koma ɗakinta ta ɗau hijab ɗinta ta bi bayan Haidar da Aliyu da suka fice kan hanya. A nan ta kira Kaltum ta shaida mata yanayin da ake ciki. Daga gida kuwa suka lula asibitin kurame daga cikin babban birnin Adamawa. Isar su ke da wuya kuwa Haidar ya siya musu kati, kasancewar babu jira a asibitin, kai tsaye aka isar da su gurin wani ƙwararren likita mai suna Dr. Hazrat. Likitan da ya san aikinsa. Suna shiga suka zauna akan kujera guda biyu ɗin da ke gaban teburin likitan. Haidar da ya cika ya yi fam, ita kuma Aisha ta yi tsaye a raɓan bango. Haidar ya duba Aisha ya maida kallon shi ga Dr. Hazrat ya ce, "Dakta, ga wannan mun kawo shi, kurma ne." Dr. Hazrat ya gyara glass ɗin fuskar shi ya ce, "To shi da kurumta aka haife shi ne?" Haidar ya duba Aisha ya ce, "Kina ji, yi masa bayani." Aisha ta yi gyaran murya cike da fargaba, ta hau bashi labarin yadda abin ya faru. Dakta ɗin ya nisa ya ce, "To gaskiya wannan aikin nashi yana da wahala, amma ku za ku yi shi da kanku gaskiya." Aisha ta duba Haidar ta maida kallonta ga dakta ta ce, "Dakta, me zami?" Dakta ɗin ya ce, "Haidar, za ka iya tafiya da Aliyu waje?" Haidar ya duba Aisha, Aisha ta yi masa alama da ya tafi. Haidar ya riƙa hannun Aliyu suka tashi suka fita daga ofis ɗin. Aisha ta koma ta zauna kan kujera ta ce, "Dakta, ina jin ka, yi min bayani." Dr. Hazrat ya ce, "Wato he was shocked lokacin da ya gan iyayen shi a mace da sis ɗin shi. Abin da zai faru shine kawai wanda da ya shaƙu da su za a samu sai a yi kaman wani abu zai faru da su, kamar irin wancan ɗin, amma a tabbatar da bai gane plan ba ne. To ta haka ɗin ne nake sa ran insha Allah zai iya buɗe bakin shi, saboda baƙin ciki ya sa shi rashin magana." Aisha ta yi shiru ta ce, "Ba damuwa, insha Allah dakta, za mu iya ƙoƙarinmu na ganin hakan ya kasance." Aisha ta yi wa dakta godiya sosai tukunna ta fito daga ofis ɗin zuciyarta cike da fargaba. A nan ta samu su Haidar zaune, kowanne na kallon nashi ɓangaren. Dariya ta kusa yi sai kuma ta gimtse ta ƙarasa inda suke. Aliyu ne fara ganinta, da sauri ya tashi ya miƙe tsaye yana yi mata murmushi. Kaɗan ta mayar masa saboda ita dai wallahi ta ƙagara ta ji labarin nan daga bakin Aliyu. "Ya Haidar, ka tashi mu je." Tashi yayi suka shiga motar, su a gaba ita kuma Aisha a gidan baya. Hanya suka kama za su gida, Aisha ta ce, "Ya Haidar, gidan su Kaltum zamu." Wani abu Haidar ya ji ya ziyarci zuciyar shi, yayi kaman kada ya je kuma dai sai ya juya akalan motar zuwa gidan su Aliyu. Isar cike da wuya Haidar ya yi fakin motar ƙofar gidan. Aisha ta buɗe gambun motar ta fito, ta kuma ta buɗe gidan gaba inda Aliyu yake, ta buɗe ta yi masa alama da ya fito. Fitowa ya suka karasa cikin gidan, shi kuma Haidar suka bar shi a mota. Isar suke da wuya kuwa suka tarar da Kaltum a falo. Su mom ɗinta ba sa nan. Aliyu ya zauna akan kujera ya ƙura wa Kaltum ido. Aisha ta ja hannun Kaltum suka yi ɗakin ta. Nan ta zayyana mata komai game da abin da dakto ya ce. Tukunna ta yi shiru ta riƙe bakinta ta ce, "Kaltum, yanzu su wa yake ganin su ne makusantan Aliyu?" Kaltum ta yi shiru na ɗan wani lokaci tukunna ta ce, "To gaskiya Aisha, ke ɗaya ce saboda ya saba da ke." Aisha cike da fargaba ta ce, "Good, gobe ki shirya kawo kunnen ki kiji." Nan ta faɗa mata komai akan yadda za su tsara abubuwa. Kaltum ta yi dariya ta ce, "Yar ɗaya ƙawata, ina son ki, Allah ya kai mu gobe." Aisha ta amsa da amin. A haka ta bar gidan tare da hiwa Aliyu sallama suka yi gida. Isar su gidan ke da wuya Aisha ta sanar da mom komai akan abin da dakta ya ce. Haidar zuciya a cike ya wani ce, "To yanzu me za ku yi kenan?" Aisha ta nisa ta taɓe baki ta ce, "Wait and see. Allah dai ya kai mu gobe." Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe Aisha ta shirya cikin wasu Pakistan riga da wando farare, ta sa hijab ɗinta black da jakanta, ta yi tsaye kai tsaye ta yi wa mom sallama tare da cewa, "Mom, ki mun addu'a, yau ne final day insha Allah."
Ta dafa kanta ta yi mata murmushi ta ce, "Addu'a a kullum ina yi miki ita. Tashi tashi tafiya in tashi tafi Indo, Allah yana tare da mai haƙuri." Cike da ƙarfin gwiwa ta tashi ta fita ta bar gidan. A bakin gate ta haɗu da Dad. Dad ya ce, "Aisha, ina zuwa?" Aisha ta ce, "Gidan Kaltum zan tafi." Dad ya yi murmushi ya ce, "Allah ya tsare ki, gaida iyayenta." Aisha ta yi murmushi ta kama hanyar zuwa gidan su Aliyu. A can ta tarar da Aliyu a falo zaune a kan kujera, ya sha wanka cikin ƙananan kaya, baƙin wando da farar riga mai dogon hannu, sai ƙamshi yake zubawa. Aisha ta yi ɗan guntun murmushin takaici, ta matsa kusa da shi ta zauna, suka yi ido biyu da shi, ya sakar mata wani murmushi mai daɗin kallo. Aisha ta limshe ido ta yi masa alama da su fita, babu gardama kuwa ya bi bayan ta suka mai da ƙofan gidan, suka rufe suka fita. Aliyu a gaba, Aisha na driving, sai kallon ta yake yi. Fitan suke da wuya ta kira Kaltum a waya ta ce, "Ga mu nan zuwa." Ta ƙara mai a haka suka hau kan titi, sai da suka isa kusa da wani jeji. Aisha ta yi fakin kusa da gefen hanya, ta duba Aliyu, ta yi masa alama da su fita suka ga jeji. Haka kuwa aka yi, ya kama hanya suka fita. A hankali suke tafiya har suka isa inda wata bishiya. Ai kama Aisha na isa gurin nan, ta ji an riƙe mata wuya, da sauri ta fara kiran sunan Aliyu. Kasancewan ya juya bayan shi bai gani ba, Aisha ta samu ta kucce ta ruga da gudu ta bi ta gaban shi. Mutumin nan ya bi ta a baya. Aliyu na ganin haka shi ma ya bi bayan su da gudu. Aisha gudu take yi sosai kamar ranta zai fita. Can wani ya ƙara fitowa da baƙaƙen kaya ya sha gabanta. Aisha ta ƙwalla ƙara tana kiran sunan Aliyu. Da sauri Aliyu ya isa gurin zai fara faɗa da ɗayan, ya je an janye masa ƙafa ya kai ƙasa. Nan fa suka fara yin cikin Aisha tana ja da baya tana kuka tana kiran sunan Allah. "Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take ta faɗa. Can wata dabara ta faɗo mata a rai, ta ɗiba ƙasa ta watsa a idanun ɗayan da ke kusa da ita. Mutumin nan ya fara kuwa yana kakkaɓe idon shi. Aisha na ganin haka ta ƙara gudu. Wanda ya riƙe Aliyu ya sake shi ya bi bayan Aisha da gudu shi ma. Aliyu ya tashi ya bi da gudu shi ma. Aisha gudu take yi sosai, ta matuƙar gajiya. Ta tsaya tana mai da numfashi kenan ta ji an riƙe mata hannu. Wani mutum a cikin mazan ya sha baƙaƙen kaya da wuƙa a hannun shi, yana huci yana bin Aisha. Hakan yayi daidai da ƙarasowan Aliyu a gurin. Mutumin nan ya ɗaga wuƙan nan ya dafa wa Aisha a ciki. Aisha ta yi lu ta sulale ƙasa. Aliyu da gudu ya isa gurin. Cikin waɗanda suka yi mata wannan abin sun gudu. Hannun shi yasa ta tallafo Aisha yana jijjiga ta. Can yayi wata irin ƙara ya ce, "No, Aisha, I love you. Aisha, please ki tashi, kada ki mutu ki bar ni." Ga Aisha kwance a cikin jini. Da gudu ya ɗauke ta ya koma ga motan ya sa ta a gidan baya. Motan ya shiga yana sharar kwalla yana driving. Kai tsaye Farmers Hospital ya nufa da ita. Mutanen asibitin na ganin shi suka ruɗe. Wani ɗaki da ya san suna ajiye kayan aiki ya shiga da ita, ya ɗau kayan da sauri yake bata taimakon gaggawa. Ya jima a kanta tukunna ya kammala ya fito, ya dafe kai yana kuka sosai. Hakan yayi daidai da ƙarasowar Kaltuma a asibitin, kasancewar lokacin da abin ya faru ta haɗu da shi akan hanya yana zabga gudu, ta biyo bayan shi. Kaltum na ganin kurame ta fara maganan kurame ta fara yi masa. Ali ya buɗe bakin shi ya ce, "Aisha ce, ga ta can ɗaki, wasu mutane sun kusa kashe ta, amma na duba ta na bata taimako." Ido Kaltum ta saro, a cikin zuciyarta ta ce, "Tun kafin mu isa, to su waye suke son kashe mana Aisha?" Ali ya ƙara da cewa, "Kaltum, ina zuwa." Da sauri ya koma ciki, Kaltum ita ma ta bi bayan shi. Isar suke da wuya sai ga wurin Dr. Mansur, abokin Ali, ya shigo, suka rungume juna. Ali ya ja hannun Mansur suka fita, nan fa ya hau bashi labarin abin da ya faru da Aisha, kuma ta haka Allah ya taimake shi bakin shi ya buɗe. Dr. Mansur ya yi masa addu'a sosai, ai ya ce, "Abokina, na ji daɗin haka, shekara nawa ban ganka ba, ai na zata ka manta ma da mu." Aliyu murmushi kawai yayi. Bayan awa 3 har time ɗin Aisha na kwance, can ta fara motsa hannayenta. Da sauri Aliyu ya matsa kusa da ita, ya riƙe hannunta, sai hawaye a fuskan shi. A hankali Aisha take masa alaman ya daina kuka. Cikin murya mai daɗin sauraro ya ce, "Aisha, dole na yi kuka. Abin da ya faru da iyayena kenan." Aisha ta dubi Kaltum ta yi mata alama. Kaltum ta girgiza kai alaman ba fa isa gurin ba. Aisha ta yi shiru ta dubi Ali ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ali, faɗa min wannan pic ɗin suwaye?" A hankali ya buɗe bakin shi ya ce, "Ɗayan mom ɗina ne, ɗayan kuma twin sis ɗinta ce." Aisha ta zuba ido ta ce, "Twin sis? Ba ni labari dan Allah, Aliyu." Ali ya yi gyaran murya ya dube ta, duba irin na ban tausayi ya ce, "Tun ranar farko da na fara ganin ki Aisha akan hanya, fuskan mom ɗina ta bayyana a tare da ke, na tabbatar da cewa ke jini na ce." Ya ƙara riƙon hannunta ya ce, "Aisha, baki da lafiya, bari in kira mom ɗinki na faɗa mata abin da ya faru da ke."
Aisha ta girgiza kai cike da zumuɗi ta ce, "Ya Ali, don Allah ka bani labari mana." Murmushi ya yi mata tare da kyafta mata ido haɗe da shafa gefen fuskanta ya ce, "Kada ki damu, za ki ji komai ƙanwata." Murmushi ta yi masa, Kalsum ta matso kusa da ita ta gefen hagu ta ce, "Sannan Aisha na." Murmushi Aisha ta yi mata. Da sauri Ali ya tashi ya ce, "Kaltum, kira mom ɗin Aisha ki sanar da ita abin da ya faru." Da sauri Kaltum ta ce, "Tom ya." Waya ta ɗauko ta danna kiran wayan Haidar, yana ɗauka ta faɗa masa abin da ya faru. Haidar da ke zaune kan kujera ya tashi tsaye ya ce, "What? Tana ina ne?" Kaltum ta basa details ɗin komai. Haidar ya yi tsaki ya kashe wayan, da sauri ya yi ɗakin mom ya shaida mata abin da ke faruwa. Tare suka fito har da Dad, hankalin su tashe suka yi asibitin. A can suka samu Aliyu a tsaye ya riƙe ƙugu, tunani kawai yake yi. Haidar ya bi shi da wani mugun kallo kawai ya wuce inda Kaltum ta yi masa bayani. Suna shiga, mom da sauri ta ƙarasa kusa da ita, ta riƙe hannunta ta ce, "Aisha, yau da wani abu ya faru da ke ban sani ina zan sa raina ba." Aisha a hankali ta ɗago idanunta hannunta ta share hawayen mom ta ce, "Mom, ki daina zubar da hawayenki please." Mom ta ƙara riƙon Aisha tana mai kallon fuskanta. Dad na tsaye ya ce, "Amma me ya faru?" Za ta fara magana Kaltum ta ce, "Aisha, ba yaya Ali ya ce kada ki yi surutu ba? Ki bar shi mana sai kin samu sauƙi." Mom ta ce, "To, Allah ya bata lafiya." Haidar kusa da ita ya je ya tsaya yana kallon ta yana murmushi. Kalsum da ke zaune kan wata kujerar roba ta ɓaci ta fita daga ɗakin zuwa waje. Kusa da yaya Aliyu ta ja ta tsaya a hankali ta kira sunan shi. Ya ɗago manyan idanun shi ya amsa cikin sautin shi mai daɗin sauraro. Kaltum ta ce, "Em yayana, yanzu gida za mu?" Ali ya yi murmushi kaɗan ya sa hannun shi ya riƙe leɓen shi na ƙasa ya ce, "Ya gida za mu, amma dan Allah ki taimaka kada wani ya san bakina ya buɗe." Kaltum ta ce, "Ya Ali, me fa'idar yin haka?" Ali ya yi shiru na ɗan lokaci ya ce, "Ke dai ki abin da aka ce maki, kin ji ko?" Kaltum ta ce, "Yana duk yadda kake so haka za a yi." A hankali ya ɗaga girar fuskar shi ya ce, "Thank you, sis." Kaltum ta yi murmushi sosai a cikin zuciyarta ta ce, "Allah mun gode maka da ka buɗe bakin wannan bawan naka, hakika kai ne mai ji kuma mai gani." Aliyu ya ce, "Mu je mu koma ciki." Haka suka koma cikin tare, sun jima a can tukunna suka fito. Mom ta ce bara ta je gida ta ɗauko kaya tun da a nan za ta kwana tare da Aisha. Kaltum ta ce, "Haba mom, ki bar shi kawai, ni zan kwana da ita." Mom ta ce, "Anya Kaltum, kada mu ɗora muku larura." Kaltum ta yi dariya kaɗan ta ce, "Haba mom, wace irin larura kuma? Ai da ni da Aisha mun zama ɗaya." Haka kuwa aka yi, mom da Haidar har da Dad suka kama hanya suka koma gida, ya rage saura Kaltum da Aliyu kawai a asibitin zaune gurin Aisha. Bayan sati 2, abubuwa da dama sun faru, kamar sallaman Aisha daga asibiti, inda Kaltum ta kasance ita ke kwana da ita a asibitin, har aka yi discharging ɗin Aisha daga asibitin. Shi kuma Aliyu a nan yake wuni, bacci ne kawai baya yi a nan. Shakuwa ta ƙara shiga tsakanin Aliyu da Aisha fiye da tsammani. Yau ranar ta kama Saturday, misalin ƙarfe 1 na rana, Aliyu ne ya shirya tsaf cikin manyan kaya, shadda fara tas da komai fari har da agogo, sai kamshi yake yi. Yana zaune akan kujerar ɗakin shi, Kaltum ta yi sallama, Aliyu ya amsa, ta ja kujera ta zauna irin mai taya ɗin nan baka, ta ce, "Ya har yau baka faɗa wa Aisha komai ba? Yanzu haka ta kira ni ta ce ga ta nan zuwa." Ali ya yi murmushi ya ce, "Tom, sai ta zo." Haka kuwa aka yi, ba su jima da maganan ba sai ga Aisha ta zo, sanye cikin wata bakar riga mai kwalliya, zip ne da ita tun daga sama har ƙasa, ta yi rolling da wani gyale mai shara-shara fari tas, kai tsaye ɗakin Aliyu ta nufa. Kaltum na ganin ta ta tashi ta fita ta yi falo don kada su moms ɗinta su dawo su same su suna magana. Bayan sun gaisa Aisha ta ce, "Yau waya Aliyu, ba ni labarin da kace zaka bani." Ali ya yi gyaran murya ya ce, "Wato mama na sunanta Zanira, su bi mamansu ta haifa. Ba zan manta wata rana ba, muna zaune a cikin ɗaki take ce min, 'Ali, ka san ba ni ɗaya iyayena suka haifa ba?' Na ce, 'Mami, ke da waye to?' Mami ta ce min tana da ‘yar uwan haihuwanta, su biyu iyayensu suka haifa, ita bayan bata san inda take, ita ɗayan bata san inda take ba. Sai na ce, 'Mami, me yasa baki san inda take ba to?' Nan Aliyu ya tsaya ya nisa ya ci gaba da cewa, "Mami ta ce min ‘yar uwar haihuwanta ɗauke ta aka yi a lokacin wasu manoma sun kawo masu farmaki, tun a lokacin ba su ƙara ganin ta ba, ba kuma su san inda take ba, sun yi nema har sun gaji. Ta taɓa nuna min pic ɗinta wanda suke su biyu kamar su ɗaya sak. Abin da ya sa na bambance su shine ita mom ɗina tana da ɗan wani abu baki kusa da hancinta, ita kuma mom ɗinki ba ta da shi, ke kuma kaman ki ɗaya da su sak." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta danna liking, comments tare da yin sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.